Ba a shiga sai an kwantar da shi gehe, wurin da za a je a duba shi nan za a je a duba shi, amma wurin tiyata ba a shiga.
Ina kake?
Ina jin ka.
Wallahi ba yadda nika kallon an wuce dan uwana. A je a yi farfesu ne cikin wurin ga wallahi.
A'a, farfesu guda ne lahiya ta za a nemo mai.
Na shaida Allah shi kaɗai ka ba, wallahi na shaida Allah shi kaɗai ka shiga.
An kai shi wuri guda an ka aje, sai ka je ka duba shi.
Ina kake?
Ina sauraron ka.
Ba shi yiwa. Sai dai mu kwashi kallo da ku. Amma dan uwana a wuce da shi a ta yi farfesu. Wallahi dan uwana annan ciki. Na sharo kai tsakana da Allah baya da nika ganin dan uwana a yi farfesu ne. Wallahi.
Kai, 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 lafiya? Ya haƙuri, ya haƙuri.
Bari ba dai Ya aka zuwa ɗan uwana ina kallon muna a ce mu wai kai
Nan ne, ya haƙuri. Muna Ba mu so hayaniya, ya haƙuri. Ya haƙuri. Shigo. Kana shigo? Shi ne wannan ko?
Jamilu! Jamilu! La ilaha illallah.
Shi ne ai ko?
Na tsarkake Allah buwaye sarki shine. Ina likita?
Gani nan.
A ka san me zai faru?
A.
Alhamdulillah. Tun da ba a riga aka taba shi ba. Dama ni malif an kamar da ni labari. A haɗa man shi, a tattara man shi, a kulle man in je a mota da ta mallif a sa shi cikin mutum koma gida. Akwai malam Lado mai daurin kariya. An ce akwai kariya uku ga jiki ne. Za a mai aiki in ta can a ɗaura a yi na gargajiya. Saboda ni ban da kuɗi zan tsaya asibiti. Zan kai shi, in ya warke walillahi alhamdu. In bai warke ba shi kenan sai haƙuri. Dama gogo shi da kan gogo. Ina kallon da gogo za ta cika ta.
Kwantar da hankali ka, kwantar da hankali ka. Ina abokina? Kwantar da hankali ka. Ai aiki an riga da an gama. Aiki an riga an gama.
Na wurin?
An riga an gama.
To alhamdulillah. Ina likita?
Eh?
Kana ji?
Ina jin ka.
Ka tattara shi ka aje wurinka. Eh, ka aje shi wurinka. In ya warke ya bi ma kuɗin ka ya biya. Ni kaga inda ne. Dan ba ni da kuɗin da ni ko ni zo lif an kai wani. Abincin da zan ci ba ni da shi. Kaga inda ne.
Eh, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Bismillah.
To iya ka aje ya biya ku kuɗin.
Wato tsaya.
Ya biya ku kuɗin.
Tsaya ka ji.
To.
Shi wannan mara lafiyar da kake gani, akwai ƙungiyar mu wato Iman, akwai ƙungiyar mu wato Iman ta ma'aikatan lahiya musulmi.
To.
Su suka ɗauki nauyin duk wani mara ƙarfi kalan ire-iren ku.
Yanzu ana nuhin na an mai aiki kyauta?
Sun mai aiki kyauta.
Wannan ƙungiyar da naka ji ana hudun Iman Islamic Medical Association of Nigeria.
Kana ji ana gaita Ita ƙungiyar ma'aikatan lahiyar musulmi.
Ƙungiyar ma'aikatan lahiya musulmi. Allah sarki Jamilu, Allah sarki Jamilu, wala ba bari na to.
Sannu, sannu. To. Ai za mu dan aje shi nan ƙarƙashin kulawarsu na tsawon sati guda domin ya koma gida da cikakkiyar lafiya da ƙwarin gwiwa.
To. To abinci ma?
Ikon Allah. Da abinci da ciye da sha ne da komi.
To ni ma Likita yana tsaya ya kula da ɗan uwana.
Za a bashi. Za ka kula da shi.
Yau akwai dai gado na kenan.
Ire-iren ku su ma wannan ƙungiyar ta ma'aikatan lafiya ta musulmi.
To. To.
Akwai ire-iren ku masu jinya.
Yawwa.
Da mai jinya da mai kula da mai jinya, akwai wuraren da suka ware dan ba mai jinya kulawa.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka gane?
Ni ma sai tsaya a kula da ni. Ka san nan daga Kwatolo na yana ya ɗan riƙe. Sai a diba da ni ba.
Kai ma baka lafiya.
Abu na magani a kuɗin mu.
Magani za a
Ga banza ta zuba shi yanzu ma'aikatan lafiya ana diba to mutane ta ga wanda kuɗin zuwa asibiti.
Kyauta. Kyauta insha Allah. Ina za mu aje shi.
To.
Za ka tsaya kula da shi.
To.
Kuma da komi da komi na ku. Alhamdulillah, masha Allah.
Allah kai ka san katifa. Jamilu ka hau da lafiya.
Bisa
Ita ba ai ko ita ɗaka katifa ka kana sa mutum ya a ke ko. A banza ta samu gagara ma ta gagara ga halin ya ce mu zubar da nama gagara ma samu riba.
Ita waga ƙungiya ta musulunci ta musulmai da ta ɗauki nauyin wannan.
Na'am. Na'am. Yawa.
Ire-iren kuma ta tanadar muku wurin da za ku zauna. Ka ci abinci?
Ban ci ba.
To akwai shi.
Da gani ka san kama yunwa
Za a kawo ma abinci da ruwa da komai za ka ci ka sha.
To.
Bismillah, mu je a A za mu aza shi kan gado.
To shi nan za a bar shi kenan. Yawa.
Akwai gadon da za a aza shi na musamman.
To.
Eh.
Ina ni zan zauna?
Bismillah, wurin zaman ka ba.
Nan.
Da wurin baccin ka.
Yawa.
Da wurin zaman ka.
To.
Duka za a baka cikin iyawan Allah.
Yanzu akwai inda zan zauna.
Saboda wannan ƙungiyar.
To.
Eh, duka da wurin zaman ka da wurin baccin ka da cinka da shanka.
Yawa.
Ita ga ƙungiya mai albarka ta ɗauki nauyi ne da komi da komi. Ka gane ko?
Ina zan zauna?
A yanzu wurin zaman ka gado kai da gudu.
To. To.
A